Sai ka ga yayi kama da wani abin da aka masa hukunci a baya. Kamar a samu, alal misali, a samu wani lemu yana bugarwa, amma sunansa lemu. Mu kuma abin da muka sani yana bugarwa mai ce giya. To sai a kalli illa din. Shi kiyasi yana kallon illa ne, shi kuma istishabi yana kallon hukunci. Eh, yana kallon hukunci ne. Istishabi hukunci aka yi na baya, sai aka samu wani abu mai kama da shi, ba shi ba, sai aka hukuncin ya faɗa kansa. Amma shi kiyasi yana duba illa, wato ƙarina wacce take kama da wannan. Yace me yasa aka yi hukunci akan wannan lemon mai bugarwa aka ce masa haramun ne? Wanda ba giya ba ne, amma haramun ne ka sha shi saboda yana sa maye. Giya tana sa maye da tambele, to wannan shi ma an ka sha shi zai saka maye da tambele, sai aka ce shi ma haramun ne ka sha shi. Ko da maganin tari ne, ko da maganin tari ne zaka sha shi, ka ji mutum ya je yana kallon abubuwa guda biyu biyu, haramun ne ka sha saboda yana bugarwa. Mutum ba zai iya sallah ba. La taqrabu salata wa antum sukara. Mutum ya sha giya kada ya zo masallaci. Hatta ta'lamu ma taqulu, har sai ka san me kake ba. Na'am. Wa alaikum salam shekran. Shawarwari game da karatu? Na'am. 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 To da na sauran tambayar da aka yi, da na sa malam ya tsayar da abin ɗauka. Tambayar ka ta farko ko shawara, akwai littafin da aka yi, ko da wannan littafin ma in kana so za ka ɗauka da kyamara. Kyamarar ka ɗauka, ko baka dama ka yi photocopy ɗinsu, ka haɗe su guri ɗaya, babu laifi. Amma akwai shurut a'immatul sitta wanda Ibn Taymiyyah yayi, da kuma malamai da dama sun irinsa, a haɗe yake, a haɗe yake. Wannan ko a kasuwa za a iya samun sa. Ko nan ɗin ma za mu iya baka dama ka je ka photocopy bayani kan wannan limaman guda shidan, har da ma guda huɗun, ba matsala insha Allah. Sannan ina gani malam zai iya katsewa.